Salatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina wa habibi qulubina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim al-Mustafa Muhammad.
اللهم صل على محمد
وعلى آله الطيبين الطاهرين سيما صاحب العصر والزمان أرواحنا جميعا له فداء. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna masu farawa da taya kawuka jajantawa na samun kawukanmu cikin wayannan kwanaki na wafatin wasu shasiyat waɗanda suke tamkar turaku ne ko al'amudai ne wa rayuwar manzo rahama Muhammad Rasulullah. Wayannan shasiyat su ne baffansa Abu Talib da kuma iyalinsa Sayyida Khadija salamullahi alaihima. Sun rasu cikin shekara guda kuma a ɗan tsakani da ba tazara tsakaninsu. Akwai sashen ruwa da ke cewa abin da ke tsakanin wafatin Sayyidi Abu Talib da Sayyida Khadija kamar kwana 35 ne. Sannan akwai ruwa da ke cewa ma kwana 3 ne kacal, wata kamar kwana 3 baya Sayyidi Abu Talib da a ce ya rasu, sa'an sai kuma ita Sayyida Khadija. To wanda duk cikansu ba ka iya raba rayuwar manzo da nasu. Da ke mun a yau muna jajantawa ne game da wafatin ita Sayyida Khadija. Saboda haka zai zama akalar tattaunawar mu zai zama game da ita Sayyida Khadija kenan, salamullahi alaiha. Wanda kamar yadda na ambata, kusan ba ka iya raba rayuwanta da rayuwar manzo. Idan musamman rayuwar manzo na Makka, idan ka ɗauki shekarun da manzo ya yi su a Makka, wanda adadinsu ya kai kamar 53 kafin hijira kenan. An yi hijira yana da shekaru 53, aka je Madina ya shekaru 10, ya zama da kenan yana da shekaru 63. Sa'an nan Allah madaukakin sarki ya kiraye shi zuwa ga rahamarsa. To a wayannan shekaru 53 da ya yi a Makka, to kusan rabinsa ya yi da Sayyida Khadija ne. Ma'ana kenan tana nan kud da kud tare da shi, domin ta aure shi yana da shekaru 25. To kaga a cikin shekaru 53 ka cire ta aure shi yana da shekaru 25, sa'an nan bata koma zuwa ga rahamar Ubangijinta ba sai da ya samu shekaru 50 cur. Wato kenan annabtaka na da kamar shekara 10, ana kamar saura shekara 3 kenan ya yi hijira. Sa'an Allah madaukakin sarki ya karɓi ranta. Kaga cikin shekaru 53 da ya yi a Makka, to ta yi shekaru 25 tare da shi. Ko? Don in an aiko shi da annabtaka yana da shekara 40 ne. To kaga sun yi shekaru 15 tare da shi kafin aiko shi da annabtaka. Sannan da aka aiko shi da annabtaka sun yi shekaru 10 tare. Kaga shekaru 25 kenan cur. To a cikin shekaru 53 da manzo ya yi a Makka, to ya yi shekaru 25 da Sayyida Khadija salamullahi alaiha. To kaga wannan Zai yi wuya ka wato kenan raba tarihin manzo da tarihinta, musamman idan ana magana kan wannan rayuwa na Makka. To za ka ga kenan kusan dukkan dambar wanda aka yi, duk abin da ya gudana a Makka, tare da Sayyida Khadija aka yi. Sai na'am, muna magana na kan wafatinta, amma ba zai yi ka yi magana kan wafatinta ba ba tare da mai sauraron ka ya ji wace ce Sayyida Khadija ba, har kuma zuwa haduwansu da manzo ko dalilin haduwansu da manzo din, har kafin a kawo kuma kan wafatinta. Sayyida Khadija mace ce wanda tarihi ya ruwaito akan cewa mace ce wanda take ma'abuciya hasab da nasab, wato tana da kima, tana da kuma wato kenan ɗaukaka ta gefen waɗanda suka haife ta. An ce mace ce wanda in ana maganan kyawawa a cikin matan Qurayshawa, to a lokacin babu kamarta. Idan ana maganan mace ma'abuciya nasaba a cikin Qurayshawa, babu kamarta. Idan ana magana mace ma'abuciya dukiya a cikin Qurayshawa a lokacinta, babu kamarta. Wannan kafin haɗuwarsu da manzon rahama Muhammadu Rasulullah. Sa'an nan a lokaci guda ma idan ana maganan addini, to babu kamarta. Ana cewa ana mata lakabi da Sayyidatu Quraishin, wato shugaban ko Sayyidatu Nisa'i Quraishin, shugabar matan Qurayshawa. Ba lokacin babu wata mace wanda take da matsayi a cikin Qurayshawa kamar nata. Sa'annan ta fito ne daga gida wanda ke kenan na addini, kuma ba kawai ta fito daga gidan addini ba, ta ɗabi'antu, ta tasirantu da wato kenan tarihin gidan nasu, saboda shi gidansu gida ne wanda tsawon tarihi yana kan wato kenan milla na Annabi Ibrahim alaihi salam. Saboda haka suna daga cikin gidaje ɗaiɗaiku waɗanda ko da manzo ya zo ya same su akan wato kenan rayuwa irin ta addini, rayuwa irin ta tauhidi. Saboda haka ma daga cikin sunayen da ake kiranta da shi yayin da ake jingina ta zuwa ga addini akwai kalmar bahira. An riƙa kiranta a bahira, cewa mace ce wanda take kenan ta shahara wato kenan da tsarki cikin rayuwarta. Wannan duk ishara ne zuwa ga cewa mace ce mutadayyina, kuma su iyayenta kazalik. An ce akwai mahaifinta, shi ba mahaifinta ba, kakanta Asadu, na daga cikin waɗanda suka riƙa difa'i ma Ka'aba a lokacin da wasu sarakuna na wasu ƙasashen Larabawa daban-daban suka riƙa kawo masa hari. Kuma kamar mahaifinta na daga cikin mutanen da suka halarci wata yarjejeniya wanda aka yi tun kafin aka yi a Makka, tun kafin a aiko manzo da annabtaka, wanda aka yi shi domin kare raunana daga zaluncin wato kenan azzalumai. Yarjejeniyar da ake kiransu da Hilful Fudul. Ana cewa fudul jam'i ne na fadal, wasu mutane ne fadal fadal su uku ko huɗu daga kabilu daban-daban. To sai suka zauna suka yi ga yanda zalunci ke ta ƙoƙarin zamowa al'adar Makka. Suka in dai baka da ƙarfi, baka da dukiya, to yanzu a hau kanka a take a wuce ba wani abu ba ne ba. To sai suka zauna suka yi nazarin cewa to ya za su yi su taimaki wanda yake bayi da ƙarfi. To shi ne aka ce suka fara zama a tsakaninsu, suka yi nazarin wato kenan matakan da za su bi. Bayan sun sami daidaito a tsakaninsu, su wannan fadal-fadal mutum huɗu ɗin nan, to.
Sai kuma suka kowa ya koma zuwa ga kabilansa, ya je isar da abin da suka tattauna cewa to daga yau za a rattaba yarjejeniya. Su Laraba, musamman Qurayshawa, sun shahara wurin kulla yarjejeniya. Duk wani abu da za a yi zaka ga an zauna an rattaba shi sosai, kowa ya sa hannu, sa'an nan sai a shelanta shi a tsakanin jama'a, sai kuma a ɗabaka shi. To an ce su suka shirya wannan abu da yarjejeniya na Hilful Fudul, wanda kuma a ciki har an kai gayyata wa manzo rahama Muhammad Rasulullah. Lokacin ba a aiko shi da annabtaka ba, kuma ya halarci wannan zama ɗin. Kuma har ma lokacin da aka aiko shi da annabtaka ya yi sharhi akan Hilful Fudul, yake cewa ko yanzu aka sake sabunta Hilful Fudul, to zai wato kenan kasance daga cikin wato kenan abin masu wanda suka yarda wani yarjejeniya da kuma wato kenan goyon bayan yarjejeniya ne, saboda abin da yarjejeniyar ya kunsa na kin zalunci da kuma wato kenan kwato ma wanda duk aka zalunce shi haƙƙinsa. To an ce su gidan Sayyida Khadija suna daga cikin waɗanda suka wato kenan halarci wannan yarjejeniya na Hilful Fudul, kuma sun taka rawa gaya wurin wato kenan ganin an aiwatar da shi, kuma ya yi amfani sosai, ya amfani raunana a cikin garin Makka, wanda duk wannan yana nuna ko yana isharantar da kai zuwa ga irin gida, background, alfiya na gidan da ita Sayyida Khadija ta fito. To kaga mutum wanda yake da irin wannan khalfiya, ga khalfiya na nasab, ga khalfiya na dukiya, ga khalfiya na addini, ga khalfiya na kyawawan ɗabi'u, ga komai da komai. To zai yi wuya yanzu a zuwa ce kawai ya auri wani adi mutumin gari. To inda batun aurenta da manzo rahama ya taso kenan. Saboda haka ta daɗe ba ta yi aure ba. Na'am, akwai sabanin ruwaya game da shekarun aurenta. Akwai ruwa da ke cewa ta yi aure ne tana da shekaru 25, akwai ruwa da ke cewa ta yi aure tana da shekaru 30 ne, sai kuma ruwaya na uku na cewa ta yi aure ne tana da shekaru 45. To duk wayannan akwai sabanin ruwaya a kai. Sa'an har wa yau akwai kuma ruwayoyi akan yaya matsayinta lokacin da ta yi aure din. Shin manzo shine mijinta na farko, ko ta yi wasu auratayya kafin, ko ta yi wani auren kafin aurensu da manzo rahama Muhammadu Rasulullah? To shi ma nan zaka ga wurin mu'arrafu, wurin malaman tarihi, za ga sun ka kawo bayanai akan cewa ta auri wani, ta auri wani, akan ruwa na zuwa da kamar suna mutum biyu, wani Atik da wani ko Hilal ko wani dai mai wani suna haka, ana cewa ta yi aure da su, har ma akwai 'ya'ya tsakanin su haka. To amma abin da ya tabbata daga makaranta na iyalan gidan manzo rahama shine cewa manzo mai tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya aure ta ne a matsayin bikir, wato kenan a matsayin budurwa, bata aure abin da bata taba auren kowa ba. Ta yadda yake hatta 'ya'yan da akan abin jingina zuwa ga wa'incan wanda ake cewa ta aure su can baya ɗin nan, ana ganin in ya tabbata sun tashi a gabanta to tabanni ne, 'ya'yan 'yan uwanta ne, ta ɗauke su ta yi tabanni da su, ba na kenan ta riƙe su tamkar a 'ya'yanta. Hatta adadin shekarunta a ruwaya da ya tabbata daga gidan abin nan, daga makaranta na Imamiyya, shi da cewa manzo mai tsira da aminci ya aure ta ne suna shekaru daidai wa daida. Shi yana da shekara 25, ita ma tana da shekara 25. Da ke kamar da na ambata farko, akwai ruwayoyi guda uku cewa game da shekarunta yayin aurenta: akwai 25, akwai 30, sannan kuma wani 45 ne. Ruwan da ya tabbata shi da cewa ta aure shi ne tana da shekaru 25, kamar yadda shi ma a lokacin yana da shekaru 25. To aure ne wanda kamar yadda nake cewa wanda aka yi shi wanda ya zamo an samu abin da ake kira kafa'a, yayin da ita ma ta tattara dukkan wato kenan Matsayi ko mukamai a tsakanin Qurayshawa. To shi ma manzon rahama ya tattara, bal huwa afdal minha, shi da ma ya tattara fiye da abin da ta tattara. To sai zamana kenan kamar Allah ta'ala ne ya saka hikimarsa, ya shimfida hikimarsa cikin aurensu. Ita ta rasa wanda yake kenan zai zama kufu'a a aurenta, kamar yadda shi kuma manzon rahama ya bar lamarinsa ma Ubangiji ga wanda yanzu zai zaɓa masa a matsayin abin nan, matan aure. Kamar abin da ya faru tsakanin auren Sayyida Azara salamullahi alaiha da Amirul Mu'minin. Mutane sun yi ta zuwa suna neman hannun Sayyida a matsayin matan aure ko matan da za su aura. Manzo yakan ba su amsa da cewa lamarinta na wurin mahaliccinta, lamarinta na wurin Allah madaukakin sarki. Har zuwa lokacin da Allah ta'ala ya kawo Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu. To haka ita ma mahaifiyar nata ne, ita Sayyida Khadija, an ce ashraf daga cikin Qurayshawa sun yi ta zuwa suna neman wato kenan aurenta. Wannan ya zo ta ce ya dan dakata ne, wancan ya zo a ce ta ce musu su dan dakata. An ce a lokacin babban abin da take ta damuwa ko take kalla daga wurin mutane su da abubuwa guda biyu. Na farko addinin mutum, sa'an na biyu kuma amanansa wurin riƙe mata wannan dukiya da ta gada wurin wato kenan iyayenta. Saboda abin da ta lura shine mafi yawa masu zuwa wurinta to suna zuwa ne saboda dukiyanta. Yanzu sai ya zama da kenan mutum ya aure ta, to kaga an sami ribar kafa, ga mata ga dukiyar mata. To sai ta zauna tana ta bar wa Allah ta'ala lamarin, tana jiran wanda zai zama da kenan shi ya dace da ta aure shi. To cikin wannan yanayi ne salawat.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
To ina cewa ne shigen irin dalilan da suka hana Sayyida Azara salamullahi alaiha ta karɓi tai na mutane da daman gaske, musamman daga cikin ashraf na Qurayshawa a Makka, game da batun aurenta. To shigen irin wannan dalilan ne suka hana ita mahaifiyarta Sayyida Khadija wurin amsa ma mafi yawa daga cikin ashraf na Qurayshawa da suka zo neman ta da aure. Saboda tana la'akari da yanzu wane ne wanda tsakani da Allah yake santa kuma su haɗu su yi ma wato kenan su taimaki juna wurin wato kenan rayuwa irin wanda Allah ta'ala yake so, ta yadda za su gudu tare su tsira tare. To ana cikin haka ne sai Allah ta'ala ya yi haɗuwanta da manzon rahama Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi, wanda tarihi na cewa dalilin wannan wato kenan dukiya nata wanda take ta nema wanda zai zama amini a kai ta danka masa. To wannan ya kai ta ga haɗuwa da manzon rahama Muhammadu Rasulullah, wanda a karo na farko ko a karon farko ta haɗa shi da ɗan gidanta wanda ake ce masa Maisara, wani bawa a gare ta, a kan su je fatauci da dukiyarta a ƙasar Sham. To kuma lallai sun fita sun tafi, wanda a wannan tafiya shi Maisara ya ga abubuwan ban mamaki ƙwarai da gaske tare da manzon rahama, musamman daga cikin alamomi wanda suka shafi gaskiyar annabtakansa ko kuma abin da ke tattare da shi nan gaba, saboda a lokacin ba a riga aka haifo shi da annabtaka ba, amma sun ya ga abubuwa na al'ajabi musamman kamar mujizozi haka. Kuma har wa yau cikin abin da shi kansa Maisara ya shaida da kuma ita uwar gijiyar tasa Sayyida Khadija na ribar da aka samu a dukiya da kuma abin da ake kira accountability, wato kenan ƙididdiga na ga abin da aka bayar aka fita da shi, Ga abin da aka sayar, ga riban da aka samu, gashi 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 gashi. Wanda yake kenan wannan ya jawo hankalin ita sai da ƙwarai da gaske cewa to lalle yanzu ta sami wanda zai wato kenan riƙe mata amanar dukiyarta, wanda wannan ya sa ma ta neme shi a abin da ake kira partnership na harkar kasuwanci. Wato yanzu abin da ma ya kamata a yi shine yanzu a yi abin da ake kira partnership, wato muzaraba a harkar kasuwa. Yanzu shi ba zai zamo wato mai abin da mata leburanci ne ba, ijara ne ba. Da ke akwai nau'uka na mu'amaloli na kasuwanci daban-daban. Akwai abin da ake kira ijara. Ijara shine ka ɗauki mutum a matsayin mai maka aiki, amin, ya je ya maka aiki, sawa'un na kasuwa ne, sawa'un na menene, in ya so ka biya shi wato kenan ladan aikinsa. To akwai kuma muzaraba. Shi muzaraba mai dukiya zai kawo dukiyarsa a matsayin rasul mal, abin da ake kira capital, sai kuma wanda zai juya dukiyar. Kai mai dukiya mai jari kana nan a gida abunka a kwance kana hutawarka. Shi kuma tun da bayi da dukiya, bayi da jari, bayi da capital, to yanzu capital ɗin naka shi zai karɓa, shi kuma sai ya ba da abin da ake kira aiki na gangan jikinsa, abin da ake kira service. Saboda haka sai ya zama na kenan yanzu shi zai riƙa wato kenan sa'ayi a kai. To abin da aka samu a irin wannan kasuwanci ana rabawa gida uku. In an raba gida uku, kaso ɗaya a baiwa mai jari, mai rasul mal, kaso ɗaya a baiwa mai sa'ayi shine amin. Sa'annan kaso ɗaya kuma a ƙara kan shi abin da dukiya ɗin, jari ɗin. To shi kenan an ce wannan ne suka yi ta yi da manzon rahama, wanda ya ɗan shige duhu haka ma su malaman tarihi ko wasu daga cikin malamai wanda sukan ce manzo ya yi riƙa mata leburanci. Manzo bai yi leburanci ba, harka ce ta arziki, harka ce ta kasuwa aka yi. Ya ta kawo jari, shi ya kawo gangan jiki, saboda haka ana juya ana raba riba tsakani. To kuma ba da wani lokaci mai tsawo ba da tabbatar da wato kenan amanarsa da kuma ganin cewa to lallai duk yadda aka wannan mutum to akwai wani abu na wani abu mai girma tattare da shi wanda nan gaba zai bayyana, wanda wannan shine annabtaka. To wannan ya ƙarfafa ta wurin wato kenan ta neme shi da aure, domin ittifaka masu tarihi shine cewa ita ta nemi manzo rahama da aure, ba manzo ya neme ta da aure ba. Saboda haka lokacin da ta gaya masa, ta ce masa to gashi nan ita dai ga shawarar da ta yanke, tana son sa ne da aure. To shi kuma ya ce to zai yi shawara da mutanen a gidansu, kuma ba wani ba ne jiba gidan nasu illa babban sa Abu Talib. Saboda haka dai samu Abu Talib yake ce masa to gashi nan wacce ta ce tana son sa da aure, wanda suke harka kaza ɗin nan ta ce tana son sa da aure. To Abu Talib ya ce to shi ma ya bashi lokaci zai kira shauran zuriya na Banu Hashim, idan suka tattauna to sai su ga menene shawara. To kuma suka tattauna suka sami ittifaki cewa lallai ta dace da manzon rahama, shi ma manzo ya dace da ita. To nan ne shi Abu Talib ya jagoranci wasu tawaga na Banu Hashim wanda ya kai su zuwa ga wato kenan gidansu Khadija ko wurin iyayenta ko wani babban ta da ake ce masa Amr bin Sa'ad. To ba bin Sa'ad ba, bin Asad. To bin Asad shine suka je wurinsa suka same shi. To na daga cikin abin da malaman tarihi yawanci suka kawo wani ɗan yanki na huduban da shi Abu Talib ya gabatar haka. Kamar shi wannan littafi yana cewa wa kana mimma kana Abu Talib fi hidmatihi. Daga cikin wana daga cikin abin da shi Abu Talib ya gabatar, wato ɗan wannan yanki na huduba. Ya fara ne da cewa alhamdulillahi alhamdu li rabbi hadha albayt alladhi ja'alana min zari Ibrahim wa dhurriyyati Isma'il wa anzalana haraman aminan wa ja'alana al-hukama 'ala an-nasi wa baraka lana fi baladina alladhi nahnu fihi. Suka yi dash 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 dash, wato ma'ana magana tana da yawa. Sa'annan sai ya ce thumma inna ibni thumma inna ibna akhi hadha mimma la yuzanu bi rajulin min Quraish illa raja'a bihi, wala yukasu bihi rajulun illa azama anhu, wala adila lahu ko wala udila lahu fil khalqi, wa in kana mukillan fil mal, fa innal mala rafadun jarun wa dhillun za'ilun, wa lahu fi Khadija rakaba wa laha fihi rakaba, wa qad ji'naka li khudbiha ilayka bi ridaha wa amriha, wal maharu alayya fi mali alladhi sa'altumuhu ajilan. To shine abin yanke na huduban da shi Abu Talib ya gabatar. Fassarar sa nan kamar haka. Yana cewa alhamdulillahi rabbi wa alhamdulillahi rabbi hadhal bait. Yace godiya ta tabbata ga wato kenan mai wannan daki. Yana ishara zuwa ga Ka'aba. Wato godiya ta wane ne mabucin Ka'aba? Allah madaukakin sarki. Wanda ke nuna cewa kenan Abu Talib da gidansu gaba ɗaya da kuma gidansu Sayyida Khadija to mutane ne muwahhidai wanda sun yarda da kadaitakan Allah ta'ala a matsayin ubangijin Ka'aba. Sannan ya ce allazi ja'alana min zari Ibrahim. Godiya ta tabbata ga wannan wanda ya sanya mu daga cikin wato kenan tsatso na Ibrahim wa zuriyati Isma'il kuma zuriyar Isma'il. Wa anzalana haraman amina, kuma ya zaunar da mu a wannan wuri, a wannan harami wanda yake mai aminci. Waja'alana al-hukama 'ala nas, kuma ya sanya mu mu zamo masu hukunci a tsakanin mutane. Wa baraka lana fi baladina, ya kuma mana albarka a cikin wannan gare namu, ina kenan Makka, alladhi nahnu fi, wanda muke cikin sa. Sa'an aka ci gaba da magana. Sa'an nan ƙarshen magana sai yake cewa thumma inna ibna akhi hadha, yake cewa yake gabatar ma shi babban Sayyida Khadija cewa to dan dan uwana wannan mimman la yuzanu bi rajulin min Quraish, mutum ne wanda yake ba za a taba auna shi ko kwatanta shi da wani mutum a cikin Qurayshawa ba gaba ɗaya, illa rajaha bihi, face yayi rinjaye a kansa. Wala yuqasu bihi rajulun illa azama anhu, ba kuma za a yi kiyasin sa da wani mutum ba face ya ɗara shi. Wala udila lahu fil khalqi, ba kuma za a daidaita shi ko za a samu abin da makamancinsa ba cikin halitta baki ɗaya. Wa in kana mukillan fil mal, ko da kuwa a babin dukiya shi ba wani ba ne, shi ba kowan kowa ba ne. To kuma dukiya ai ba wani abu ba ne ba ko? Yawwa, ya ce ya kawo dalilinsa, ya ce fa innal mala rafadun jari, ya ce domin ta dukiya ai wata da tawaga ce mai wucewa ko wani gulbi ne mai abin mai gudana ya wuce. Sa'an ya ce wa dhillun za'ilun, ko kuma inuwa ne wanda yake kenan yanzu yana nan an jima kuma kaga babu shi a wurin. To shine yake cewa wala hu fi Khadija rakaba, to shi wannan dan dan uwa nawa yana da ragaba tattare da iyarku Khadija. Wala hafi ragaba, ita ma tana da ragaba game da shi. Kuma wa kaji inaka li nakhdibaha ilayka, mun zo ne saboda mu nemi aurenta wato kenan daga gare ka, kuma muna yin wannan ne bi ridaha, wato kenan da yardanta, wa amriha da kuma umarninta. Wal maru alayya fi mali, Abu Talib ya ce to kuma sadaki ni na ɗauka zan bayar daga cikin dukiya na, alladhi sa'altumuhu ajiluhu wa ajiluhu, wanda kuka tambaya yanzu kuke so ko an jima kawo muku, duk wanda kuka zaba, ajiluhu bil aini aw ajiluhu bil alifi, in yanzu kuke so in je in zo da shi, in kuma abun nan wala Allah ma ya ce da shi din, in kuma zuwa wani lokaci ne a kawo shi lokaci din. To shine yake cewa walahu wa rabbu hadhal bait hadhun azim, ya ce to kuma ina rantsuwa da Ubangiji wannan ɗaki da Abu Talib, shi wannan mai neman Khadija da aure to yana da rabo mai girman gaske. Wa dinun sha'i, da kuma addini wanda yake kenan zai wato kenan wanda yake zai ɗaukaka zai buwaya. Wa ra'ayun kamil, da kuma wato kenan ra'ayi wanda yake kenan kammalalle, wato kenan mutum ne wanda ya mallaki hankalinsa da ra'ayi nasa. To wannan na daga cikin abin nan sashen huduban da shi Abu Talib ya gabatar yayin auren Nana Khadija. Na'am, akwai ruwa da ke cewa Ita ta ba da sadaki din, don har wasu akwai daga cikin mutane irin su Abu Lahab ya zo yana magana, yake cewa ajaban, yake cewa arijalu yamrahuna nisa wa huna an-nisa yamrahuna rijal. Yace abu mamaki, abinda aka sani shine maza su suke ba ma mata sadaki, sai kuma gashi a nan yau kuma mata ke ba wa maza sadaki. Ta yiwu an samu abin da ke kira itiraf, wato lokacin da shi Abu Lahab, abin nan Abu Talib ya yi maganan sadaki, don an ce ita Sayyida Khadija tana abin nan, tana wurin. To da ya maganan sadaki, ta yiwu ta ce ita ta ɗaukan makanta, ita za ta ba da sadaki. Sashen ruwa na cewa a sun karɓi, ta ce a bata abin da shi Abu Talib ya kawo, sai kuma ta ƙara da wani wanda ke wurinta, sai ta ɗauka ta bai wa manzo rahama. Wata ruwaya nata ne ta ɗauka ta bashi, sa'an ta ce kuma yana iya kawowa ya ce gashi nan sadaki. Allahu a'lam. Amma abin da ya tabbata nan, Abu Talib ya zo ya tabbatar da sadaki cewa gashi nan daga wurinsa ne a matsayinsa na mahaifin manzo rahama Muhammadu Rasulullah. Kuma ta yi kamar yadda na ce din, lallai abin ta yi ta Sayyida Khadija ta zo ta itirafi, ta shigo da magana cewa to ita ta hutasar da su ma sadaki ita za ta biya, wanda wannan shi ya kawo sukan da shi Abu Talib yake, abin da wanda shi Abu Lahab yake cewa a rijal yamrahuna nisa, cewa maza da suke bada sadaki, yau kuma ga mata ke bada sadaki. Ta an ci har wannan ya sa shi Abu Talib ya sake komawa ya faɗaɗa hudubar da ya yi, cewa to shi wannan ɗa nasa da suke ganinsa ba za a taɓa gwama shi da wani ɗa namiji ba face ya yi rinjaye a kansa. Yake cewa yau inda wani ɗa namiji na cikin Quraishi yake neman Sayyida Khadija, yace to sai abin da ta ga dama za ta yanka masa na sadaki, amma tun da Muhammadu Rasulullah ne, to yanzu ita ta ɗauka kanta za ta biya sadaki. Ma'ana an sami cikakken abin da ake kira kafa'a, wanda yake shi ya ji ta yi masa, ita ta yi abin, ita ma ta ji ya yi mata. Sa'an nan aka yi wannan aure. Sa'an nan suka je suka zauna suka yi rayuwar aure, rayuwar aure wanda yake kenan bai da mathil, bai da wato kenan kamanceceniya nasa ko irinsa, wanda kuma musamman a babin taimakekeniya. A karon farko ta sallama wa manzo rahama dukiyar ta baki ɗaya, wanda har manzo yakan yi alfahari da wanda yake cewa kama dinul islam bi saifi aliyin wa mali Khadija, cewa musulunci ya tsayu ne ko ya tabbatu ne da takobin Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu da kuma dukiyar na Khadija. Saboda ƙarshe ta zo ta ce masa ne gashi nan sai abin da ya ga dama yayi a ciki. Yanzu batun ma wani kasuwanci na muzaraba da duk ta sallama masa kawai. To kuma manzo ya yi amfani da wannan dukiya ƙwarai da gaske, musamman wurin abin nan yanta bayi, musamman wanda a farko farkon musulunci wanda akan gallaza musu, iyayen gidansu ce sai an saye su, in ba haka ba za su daina gallaza musu ba, a je a saya da makamantansu. Har kuma dukiyan ya zo ya ƙare, kuma bata taba jin wani kaikayi a cikin zuciyarta cewa to yanzu gashi ga abin da ta kashe ko abin da ta bayar wa kuma yanzu babu komai ba. Ita yanzu abin da ta samu a wurinsa na shari'a ya fiye mata komai. Haka suka yi rayuwa har Allah ta'ala ya koma manzo rahama da annabtaka, kuma ya zama da yanzu ta zama ita ce mutum na biyu wanda ta ji wannan sako kuma ta yi imani da shi. Mutum na farko kaninsa wanda daga baya zama sarkinsa shi na Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu, wanda kuma Allah ta'ala ya ga dama cikin hikimarsa, saboda shi ne zai zo ya zama khalifansa kuma wasiyarsa. Saboda duk abin da aka yi na wahayi Amirul Mu'minin tare da shi aka yi. Har ma lokacin da suke tafiya bayan bar kogon Hira ana zuwa gida, duk sanda suka wuce ta wani abu wanda yake jimat, dutse ne, bishiya ne, menene, sai ya ce assalamu alaikum ya rasulullah. Ƙarshe manzo ya tambaye Amirul Mu'minin ya ce kana jin abin da wayannan jama'a suke faɗa? Ya ce ina ji, ba abin da ba sa faɗa na ji.
Ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allah ya ji kan mahaifa.
To har shi ne yake ce masa matsayinka a wuri na kamar matsayin Haruna na a wurin Musa, illa iyaka kai ba annabin Allah bane ba kawai. To kuma kaga har Allah ta'ala ya zo yi abin da ya yi. To manzon rahama ya yi rayuwa irin ta wato kenan samun Majingina tare da Sayyida Khadija. Babu wani a lokacin wa'annan mutane guda biyu, Abu Talib da Sayyida Khadija, to sun ɗauke masa komai, hatta abin da ake abin da jingina masa na maraici, to baya jin shi maraya ne a lokacin, saboda wayannan turaku guda biyu. To kuma Allah ta'ala da ya tashi ikonsa, sai ya zama a tsakiyar lokacin da ya fi buƙatar services ɗinsu, ya fi buƙatar kulawarsu, ya fi buƙatar taimakonsu, a lokacin kuma Allah ta'ala ya ga dama ya karɓi rayukansu baki ɗaya. A daidai lokacin da aka yi musu abin da ake kira hisar, wato kenan aka katange su a Shi'abi Banu Hashim. Akwai lokacin da tsanani ya yi tsanani kuma gaba ta kai gaba, Qurayshawa suka rasa yadda za su yi da wato kenan shi manzo da waɗanda suka musulunta, sai ya zama da kenan suka ɗora musu takunkumai daban-daban, wanda suka ma wato kenan haramta musu wato kenan kaiwa da kawowa a cikin Makka, wanda wannan yasa suka ciranta suka koma wani fili ko wadi da ake kira Sha'ab Banu Hashim, wanda suka je suka tare a nan. Ana cewa tun wajen annabtaka na da shekara 7 ba su bar wannan wuri ba, ba su kuma fita daga cikin wannan yanayi na kangi ba, sai da aka samu shekaru 3 cur, wato kira zuwa shekara 10. Wayannan shekaru 3 shekaru ne wanda aka yi su cikin tsanani ƙwarai da gaske, domin su mutanen Makka sun zauna ne suka rubuta wata yarjejeniya cewa mun fidda wayannan mutane daga Makka, kuma yanzu fitattu daga mutanen Makka sun zauna sun yarjejeniya cewa ba saya daga wurin wannan mutum da mutanensa, ba sayarwa zuwa gare su, ba auratayya daga wurinsu, ba auratayya wurinsu, ba haɗa harkar kasuwanci tare da su, ba kaza, ba taimakekeniya, ba komi, babu wani abin da yake kenan za a yi tare da su. Saboda aka yi zamana aka yi musu abin da ake kira total boycott, wato kenan a yanke da mutum, muƙafa da ake kira abin nan muƙafa, wato kenan aka yi musu muƙata'a na baki ɗaya. Kuma sai da suka tabbatar su mutanen Makka, duk wani wanda yake mai faɗa a Makka ya sa hannu akan wannan yarjejeniya din cewa to daga yau an yanke da wayannan mutane, kuma ba za a sake yin wata mu'amala da su ba. To an ce suka ɗauki wannan yarjejeniya da takardar da aka rubuto a cikin aka je suka rataya a Ka'aba. Shikenan aka zauna a haka. To ana nan, ana nan, sai wasu daga cikinsu suka fara samun abin da ake kira i'adatun nazar ko wujhatun nazar. Amma yanzu ya kamata a ce mutanen nan a yi musu wannan, a nuna musu irin wannan tsanani. An ce akalla akwai kamar mutum biyar wanda suka zauna shigen irin wannan abin nan, Ashabul Fudul ɗin nan, Hilful Fudul. To su ma wayannan haka suka yi, suka zauna suka ce kai, bai kamata ba, ya kamata lalle mu je mu kira zama a Ka'aba, mu kira abin nan mutanen, mu ce musu to lalle a warware wannan yarjejeniya da aka yi, a ba wa mutanen nan salama, a ba su yanci. To shi kenan suka shirya, suka je, suka shiga gari, suka gaggaya wa mutane cewa to muna kiran ku zama gobe a Ka'aba, a je muna so za mu tattauna. Saboda haka duk wani wanda yake stakeholder ne a wannan yarjejeniya da aka rubuta, to ya halarci zama. To suna zaune ana kan gabatar musu da abin nan, abin da su wayannan suka abin nan suka tattauna, kafin ma a ji ra'ayin ko da mutum ɗaya ne cewa eh, mun yadda ko ba mu yadda ba, sai ga Abu Talib, sai dai Abu Talib ya shigo. To shi ke yana shigowa sai ya tadda su Abu Lahab da sauransu cikin manya-manyan mutanen Makka ne. To har an ce har sun fara murna, sun fara zunde a tsakaninsu, suna cewa wa ya gaya musu jiki ya ji zani, yanzu ya zo, ai yanzu akan zai mika ɗansa. Dama can wannan ya biyo bayan da suka neme shi ya mika musu abin nan, manzo ne, ya ce ba zai mika manzo ba. Suka ce jiki ya ji na ya zo yanzu zai gabata, ya yarda ne zai gaba, zai turo mana, zai ba mu ɗan nasa ne mu halaka shi. Kaza sun ce masa ya ba su ɗansa su halaka su, kuma sai su ba shi wani sai ya riƙe a matsayin ɗansa yanzu. Amma manzo ka halaka, ya ce to da na isa babban wawa kuwa, in ba ku nawa ku kashe, ku ba da naku in muku renonsa, in raya muku shi.
To wannan an na daga cikin abin da ya daɗa ba su haushi haka suka ɗauki wannan mataki ɗin haka. To shi kenan sai ga Abu Talib ya shigo, sai Abu Lahab ce, eh, me ke tafe da kai? Bayan sun hango shi daga can nesa suna gama tattauna tsakaninsu. Sai ya ce musu, eh, yanzu ma ɗan nawa ne ya aiko ni. Ya ce ku je ku duba yarjejeniyar da kuka rubuta ɗin nan. Ya ce Allah ya aiko da gara jiya da daddare ta cinye kakakam. Duk rubutun gara ta cinye.
Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Ya ce kuma in kuka je kuka duba kuka ga ba haka ba, to tun daga kan kai na ku yi mini shaida da makaryaci. Wanda su Qurayshawa ba sa son ƙarya, na daga cikin abin da suke kiyaye shi, suna kiyaye muruwa su ta wajen abin faɗin ƙarya. Mutum baya so ya ce shi makaryaci. A'a, sai kuma duk aka yi shi. Sai suka tare suka ce, je ka ɗauko mana inda aka rataya. Suna zuwa aka ɗauko kawai sai aka ga gaba ɗaya rubutun da aka yi gara ya cinye duk da takarda. Inda bai cinye ba kawai sai inda aka rubuta bismikallahumma. Ya an ce a lokacin duk wani rubutu da za su yi sukan fara da bismikallahumma. To wannan bismikallahumma shine kawai gara ba ta cinye ba, duk sauran gara ta cinye. Shi kenan aka ce yarjejeniya ta kare. To a ran nan suka fito daga wannan kangi na shekaru 3 da suka samu kansu a ciki. To kuma a wannan shekarar ne Allah ta'ala ya karɓi ran Abu Talib, ya karɓi ran ita Sayyida Khadija. Cikin ɗan tsakanin da ya bada kamar yadda na ambata farko, wanda baya kwanaki ne kaɗan. Yana cikin bakin cikin rasa Abu Talib, sai kuma ga abin rasuwar Sayyida. To duk cikansu su biyu ɗin nan, mazo rama shi ya ɗauki ɗawainiyan tajhijin su da abin nan kai su makwancinsu da komai da komai nasu a nan abin a Makka lokacin. Wanda kuma kowanne ya yi ta maganganu irin na wato kenan bakin ciki da jimami a kansa. Misali kamar shi Abu Talib na cewa laqad wasalta rahim, ke to hakika ka isar da abin zumunci duk yadda ya kamata a isar, wala ta hazuna ne, kuma baka tabar da ni ba, baka bar ni wato kenan hannun makiya sun yi abin da suke so da ni ba. To haka ita ma sai da yayi ta magana akan ta, yayi ta magana akan ta. To amma dai haka Allah ta'ala ya ga dama. To daga nan ne manzo ya nemi kuma auren Sayyida Sauda, wanda yake tun a wannan shekara ta 10 bayan wafata ita Sayyida, don bai hada ta da wata mata ba. Sa'annan tarihi na cewa a wannan shekarar ne ma yayi khutuba da Ummul Mu'minin Aisha, amma bata tare ba sai bayan shekara 3, shekarar da aka yi hijira kenan aka koma Madina. Wannan ita ce Sayyida Khadija salamullahi alaiha, wanda Allah ta'ala ya kiraye ta zuwa ga rahamarsa cikin kwanaki irin wannan. Allah ta'ala ya daɗa wata kan lulluɓe ta da rahamarsa da jin kansa. Allah ta'ala ya sanya mu daga cikin bayansa waɗanda zai ba su ceton wayannan bayan nasa na gargaru. Da yake cikin insha Allah mu ma za mu je insha Allah ƙarƙashin neman manzo rahama da zuriyar gidansa tsarkaka. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.